A zagayen da Freedom Radio ta kai wasu daga cikin makarantun firamare da na sakandare a ƙananan hukumomin Gwale da Nasarawa da kuma ƙaramar hukumar Birni, ta iske ɗalibai da dama sun koma makarantunsu kamar yadda gwamnatin ta umarta da a koma daga yau Litinin. A sanarwar da gwamnatin ta Kano ta bayar ta bakin kwamishinan ilimi Sunusi Sa'idu Kiru, ta umarci ɗaliban da ke karatu a makarantun kwana kan su koma makarantunsu daga jiya Lahadi, inda a yau ɗaliban je ka dawo aka umarce su da su dawo. Freedom Radio ta zanta da wasu ɗalibai a nan Kano kan dawowa makarantun nasu, inda suka shaida cewa malamai sun shiga aji kuma sun yi musu karatu kamar yadda aka saba a baya.
Gaskiya eh, an dama an makaranta da yawa, amma ba sosai ba, saboda wa'insu suna tunanin shara za a yi, meye za a gyara makaranta, shi yasa ba su da makaranta ba.
Da yawa ba, don ɗalibai kaɗan ne suka zo makaranta.
Gaskiya ba laifi an dawo. A gaskiya ba duka ne ba suka dawo.
Wasu malaman makaranta da muka zanta da su sun bayyana mana ƙarancin fitowar ɗalibai a yau.
Ɗalibai dai majority ba su samu shigowa makaranta ba, da yake dama haka mostly ɗalibai suke, ba sa samun shigowa makaranta a satin farko sai sun ƙara sati ɗaya. Wannan ya riga ya zama al'adarsu. Duk term muna hukunta ɗaliban da suka ƙara kwana ɗaya ko kwana 2.
Gaskiya ɗalibai ba su fito da yawa ba sakamakon hutunan da aka dawo, kuma mun bi dokokin da gwamnati ta gindaya mana, duk mun bi ƙa'idojin nan, amma ɗalibai ba su fito.
A jiya Lahadi ne dai kwamishinan ilimi na jihar Kano Sunusi Sa'idu Kiru ya fitar da wata sanarwa game da komawa makarantun.
Kai mu 18 ga wannan wata na Janairu, dukkan makarantu daga matakan firamare zuwa sakandare za a buɗe su, yara za su ci gaba da karatunsu. Ina amfani da wannan dama domin in sanar da al'ummar jihar Kano cewa duk wani rudani labarai da yake zagayawa na maganar daga komawa makarantu ba gaskiya ba ne.
Ɗalibai dai na ta nuna farin cikinsu kan komawa makaranta da aka yi duba da zaman da suke a gida ba tare da zuwa makaranta ba. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.